Ina fata an gane ko? Allah ya ce inna Allah, lalle Allah yana son at-tawwabin, haka ne ko? Inna Allah yuhibbu at-tawwabin, Allah yana son masu tuba wanda da sun yi irin wannan aikin mummuna sai suka tuba suka bari. Wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son masu tsarki wanda ba su taba yin laifi ma, ba su taba yin laifi min al-aqzari min al-ityani fi ghairi al-mati, na wajen zai kewa abin da ba a ce a zai ke ba, wato in sun zo wajen matansu wanda suke tuba da irin wannan aiki da suka yi. Aw majama'atul haidi, ko kwanciya da mai jinin al'ada, sun ji sun tuba, dukkan laifi ma an kaji ka tuba Allah yana son ka. Aw al mutatahhirin bil ma'i, ko waɗanda suke yin tsarki da ruwa, min al janabati wal ahadath, janaba ko wasu abubuwa daban. Wa karrara qawluhu yuhibbu, Allah ya sake maimaita yana so ɗin nan, dalalatan ala ikhtilafil muqtada alil muhabba, wato saboda ya nuna wato tsananin wato buƙatar da Allah yake soyayya ga waɗannan masu tuba. Wannan bayani inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, wato Allah yana son masu tuba, yana son masu tsarki. Wato hadisin manzon Allah ya karantar da mu wato soyayya da Allah yake wa wato masu tuba daga laifi. Babu mamaki haka tana faruwa tsakanin miji da matarsa, tana jinin al'ada ya kwanta da ita, ko kuma ya ce sai ya kwanta da ita ta dubura, kuma ita ta yadda tana ganin ta saba masa, ta saba wa wannan Allah. Kalla wa hasha, karki yadda. Idan mijin ke ce sai ya je ta wanda bayan gida yake fita, karki yadda. In kin saba masa nan baki saba wa Allah ba. In ya doke shi ya saba wa Allah. Idan ma dalili zai yi ya ce ya daina auren ki saboda wannan, sai dai daina auren ki. Abinda shari'a ta yanka kenan. Inda aka yin nan, ai Allah ya yi shi a banza ne? Shi yadda ya masa ɗin nan halittarsa, ya yi masa wannan halittar a banza ne? Ya yi masa da manufa. Manufar ita ce ta namiji ya haɗu da mace, kuma akwai abin da ake nema. Ayoyin da suke tafi za su karantar da mu wannan. Saboda haka idan hakan ta faru irin waɗannan a baya, to a tuba, ba su kaɗai ba, har da ma sauran laifuka. Babu mamaki mijinki in ya ba da kuɗin cefane kina ɗan rage wani abu, kina makalewa, to sai a gaya masa. Ba mamaki 300 yake bayarwa na cefane, sai ki cefanen 200, sai ki makala 100 kullum, kina lissafi in wata ya ƙare ina da 3,000. Haka suke yi, ko akwai ba mata masu irin wannan. To idan kina yi, ki zo ki gaya masa, mai gida, eh, kuɗin da kake bayarwa ina maka godiya. Kai ai aha, wato in dai mata suka samu ji irin ka, ai an yi sa'a, shi kuma kansa sai ya fashe. A'a, me ya faru yar kan daidawa? A abin da ya faru, dan kuɗin da kake ban ɗin nan, nakan dan soke wani abu, wato shi yasa kake ga wani lokacin bana matsa maka. Ai to ai ba komai, kin ci halal. Ina fatan kin gane. Amma ki sata ki makale biki gaya masa ba, haramun. Dalilin mu na cewa ya halatta, wato Hindu yar Abi Sufyan, wato babbar mata ce, matar sarkin Makka, ta zo wajen manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi bayan ta musulunta. Ta ce, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahih. Abu Sufyan mutum ne mai ɗan karen kyaki, la yu'tini ma yakfini ma iyali. In ya zo ba da abinci baya bani gwargwadon yadda zai ishe ni ni da iyalina da sauran yaran mutanen gida. Afa akhudhu min malihi ma yakfini wa iyali? Shin na ɗauki daga cikin dukiyarsa gwargwadon abin da zai ishe ni ni da iyalina? Sai manzo Allah ce na'am, zaki ɗauka. Da wannan dalilin malamai suka ce idan mace tana dan samun wani abu kuma ta yi cefanen yayi daɗi, a cikin kuɗin cefane bai zama laifi. Amma ta ɗauke cefanen bai yi daɗi ba, sannan ta tayar da bala'i ta ce ba ta samun komai, haramun, sai ta biya ranar tashin kiyama. Ya kamata mata a kiyaye wannan. Ina fatan kun gane ko? Duka waɗannan in ana yi to a tuba. Babu mamaki kina leƙe, wato ki yi magana da mazan wasu. Yanzu ma abin ya fi ƙarfin leƙe. Wasu Facebook suke shiga suna chatin tsakanin su da mazajen wasu. In kina yi ki tuba, in kin tuba Allah yana son ki. Babu mamaki ta Twitter ne take tura wani namiji sako, dan ko kwanan nan bai kai sati 2 ba na yi kes akan wannan. Miji ne sai ya dinga ɗaukan abin nan wayarsa yana rubuta wata mata sako, ita kuma tana turo masa har da hotuna, ta tuɓe ta turo wa mijin hoto a tuɓe. Fa inna hadha khata, kuskure ne, haram. Fa idza ra'a surataki ma alladhi yufiduhu yani wa ma alladhi yufiduki inti?
Menene zai amfane shi? Me zai amfane shi in ya ga hoton mata tsirara ba matarsa ba? Ita kuma an ga hoton ta tsirara ba, wato menene amfaninta? Kwanan nan ne wannan kes. Saboda haka ku daina mata, ina fatan kun gane. Wato duka in ana irin waɗannan abubuwa a tuba, ko irin su tugo ɗin nan, kun san Twitter da ko WhatsApp duk abin da ka tura wanda kai sai shi, wato in ka tura ba mai gani sai kai, ko da wani ya buɗe abin nan din, in dai ba ka sa a group ba ne ba mai shiga tsakanin kai da wani, in ka tura nan zai gani. Sai a tura maganganu marasa kyau, yana son matar wani ko tana son mijin wani, wannan duka haramun ne. Ko kuma ma da lalatar ake yi gaba ɗaya, da akwai matan da suke fita saboda kayan sallah su dinga zuwa guraren maza waɗanda ba mazajen su na aure ba, ko za ta ‘ya'yanta kayan sallah. In ba a yi wa yaro kayan sallah ba, ‘ya'ya nawa suka mutu saboda rashin kayan sallah? Kar a yi kayan sallah mana, kayan sallah shine rayuwa, in dai akwai imani ba komai. Ina fata an gane. Idan an yi wasu abubuwa marasa kyau to a tuba. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba wanda sun yi laifi, kuma yana son masu tsarkin da ba su taɓa yin laifi ba. Kuma wannan aya da wannan da mala ya kawo a nan gurin, ko in ce wannan aya da ta zo a cikin wannan sura, wato hadisan manzon Allah suna fassara mana ita. Annabi yana cewa lalla ashaddu farahan bi tawbati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum saqata ala rahilatihi wa huwa bi ardin falatin wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu fa ayisa minha fa ata dhill shajarati fastazalla bi dhillaha wa bainama huwa ayis minha fa idha bi dabbatihi qa'imatan alayhi thumma qama wa akhadha bi hutamiha wa qala min shiddati al-farahi allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Wannan hadisi ne mai tsawo. Wato manzon Allah ya ce Allah yana murna, misali ne Allah ya manzon Allah ya yadda Allah yake murna in mai laifi ya tuba. Misali, wato kaman mutum ne aka yi misali da shi, mutum ne akan raƙumi, shi kuma ba abin da ya mallaka sai akan raƙumin nan, raƙumin shi kaɗai ya mallaka, abincinsa yana kan raƙumin, guzurinsa yana kan raƙumin, dukiyarsa kacokam tana kan raƙumin. Ya shiga dokar daji sai raƙumin ya kada shi, ya gudu da duk abin da yake kansa. Kuma kudu da arewa gabar da yamma babu gari, ya rasa yadda zai yi, sai ya samu gindin wata bishiya ya kwanta, yana tsammanin ko zai ji cizo ko kamu ko kawo rubka na zaki ko kyarkeci ko kura. Can yana jin motsi ya dan waiga haka sai ya ga raƙuminsa ya zo, ko allura bai yi hasara a jiki ba, ya dawo yadda ya gudun haka ya dawo. Saboda tsananin murna sai ya tashi ya runguma raƙumin, ya ce ya Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Wato Allah ne bawansa, shine ubangijin Allah, saboda murna. To yayin da bawa yake laifi, zina yake yi, sata yake yi, cin amana yake yi, ƙarya yake yi, fada yake yi, fashi da makami yake yi, luwaɗi yake yi, maɗigo take yi, sai ta tuba ko ya tuba. To yanda ya tuban nan da kai, yadda wancan mutum ya yi murna ya ce Allah bawansa shine ubangijin Allah, haka Allah da kansa yake murna, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, yana son kuma masu tsarki. Saboda haka ai tuba. Ku mata Allah ya hore wa maza su, maza su ma Allah ya hore musu mata. Sai Allah madaukakin sarki ya ce menene ga malan?
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah ya ce nisa'ukum harsun lakum, matan ku gonar ku ce ta noma, ai muhallu zar'ikum, gurin shukar ku ne na alwaladi inda za ku shuka yaya ku haife su. Fa'atu harsakum annashitum, ku zai kewa gonar ku ta inda kuka so, wa huwa al-qabl shine gaba, wato ku zai ke musu ta inda Allah ya hore, kamar bayanin da ya gabata. Allah ya ce annashitum, amma ta yadda kuka so, ta gurin da ake so, amma ta inda kuka so, ko a tsaye, ko a gurfane, ko a kwance, ko a rigingine, amma dai ta gurin da aka halatta, ba ta gurin da kashi yake fita ba. Fatu harsa kuma annashitum, wato ku zai kewa wato goyar ku ta yadda kuka so. Sai dai Allah ya ba da umarni cewa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kawunan ku, wato gabatarwa mai kyau. Yayin da mutum ya zo, ba zuwa ake daga an zo Ɗaki ana buƙatar kwanciya da mace sai kawai a faɗa ta a murƙushe, ba haka ake yi ba. Shari'a ba haka take buƙata ba. Wato in ka shigo kana sha'awa ɗin nan, wato wani ɗan tsalle za ka yi inda sarari ka ɗan dira ka miƙe, sai ce yau ƙarfi nake ji, ko za mu yi kokowa da ke ne malama? Ta ce a wane ni? To goyen ni, ai za ki iya goyo na. Hai ba zan iya goyon ka ba, to ni zan goye ki. Sai ka goya ta a ɗaki, sai ka juya da ita. In ka juya ka ɗaga ta haka ka aje, ka ɗaga ka aje, sai ya kika ji? Ta ce ai kana da ƙarfi. Ai nake gaya miki akwai abar a nan gurin. Sai a kuma ya kama nan, ya taɓa nan, ya taɓa gashi, ya taɓa gashin kai, ya taɓa baya, abin nan shine muqaddama li anfusikum. Ba wani abu ne na kunya ba wannan, dole mu faɗe shi. Ina fatan ka gane ko? Dole a kiyaye wannan, dan yayin da kake yin waɗannan abubuwan to ita ma sha'awarta za ta motsa, ko a kama cinya, ko a kama baya, ko a kama kafa, ko a ja gashin kai, ko a yi sun ba a tsotsi baki, ko a kama wasu gurare haka wanda zai jawo hankalin ɗa namiji. Yawan su mazajen ba su iya ba, in bai iya ba ke tilasta masa ya koya. Shine Allah ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kawunanku irin wannan gabatarwa ta alheri, wato ta wasanni, ay al'amal salih ka tasmiya da bismillah inda jima'i, yayin jima'i. Bayan wannan kuma yayin da hankalin ya tashi za a kwanta kuma, to kar a manta da yin bismillah. Ya ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Wato wannan wajibi ne, in Allah ya ba ku da bayan kun yi wannan addu'a, dan zai zama na ƙwarai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku yaya sun fito kangararu, wani yaron ga yadda abubuwa suke, amma kullun kangarare ne shi. Me yasa? Kila iyayen ba su bi irin waɗannan dokoki na addu'a tsakaninsu da wato mazajen su yayin kwanciya ba. A yi irin waɗannan addu'o'in domin shaidan wato yana son har a yayin da mutum yake kwance da iyalansa ya zo yi tarayya da shi. Can suratul Isra'i na ta wa sharikihum fil amwal wal aulad wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Malamai suka ce zai yi tarayya da su fil amwal wal aulad, cikin dukiyarka shaidan zai sa ta banza, a cikin yayanka shaidan zai sa na banza. Da yaya ake tura shaidan? Da addu'o'i. Yayin da za a kwanta a yi addu'a, a gaya Ubangiji, a yi wasa, a yi muqaddama ta alheri. Wa qaddimu li anfusikum. Sai Allah ya ce wa alamu, ku sani, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi amrihi wa nahyi, cikin umarnin da yayi da kuma hanan da yayi. Wa alamu, ku sani cewa annakum mulaquhu, shi Allah za ku haɗu da shi, bil ba'si, zai tayar da kura ta kiyama, fa yajazikum bil amalikum, ya sakanta muku da ayyukan da kuka yi. Sai dai Allah ya ce wa bashiril mu'minin, kai wa mu'minai bishara, alladhina yattaqahu bil janna, kai musu bishara waɗanda suka tsara dokokin za su ga aljanna. Wa idza kana Allah ya'muru bi taqwahu, yayin Allah da ya kasance yana yi umarni da tsoronsa, fi itiyani sha'awatul mu'mini, lokacin da mu'mini zai kewa sha'awarsa tsakaninsa da matarsa mu'mina, wa fil kayfiya, da yadda zai kwanta da iyalansa, allati amarahu biha, wanda Allah ya umarni, wa adabil janna liman ittaqahu, sai ya umarni da aljanna ga wanda ya ji tsoronsa, fihi wa amana bihi, wato yayi imani bihi. Fa kaifa liman ya'ti ghayra zalika, wanda yayi sabanin wannan da aka faɗi, ya zo ya faɗa matarsa tana so ba ta so, malam yanzu na fito daga bayan gida, sai bari man ni na matsu, ya yi laifi wallahi. Jira ɗan kaɗan, ba zan jira ba, shi lokacin da yake so. Mazaje ku kiyaye, ba haka nan ake yi ba. Yadda kake so ka biya buƙatar ka, ita ma matar ana so ta biya ta buƙatar ayi. Ina fata an gane ko? In ya zama buƙatar ka kawai kake biya, to ya zama kenan ba aure ba, wato ka aje ta kaman baiwa kenan. Wannan kuskure ne, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Wanda ya yi wannan, in ji malam ya ce wanda ya aikata wannan wato daga cikin al'amura da sauran abubuwa na ibada, wannan mutum ya saba Allah, kuma Allah zai kama shi. Allah tsare mu. Su waɗancan an musu alƙawari da aljanna, wanda ya saba ni wannan kuma alƙawarin me za a yi masa? Allah tsare mu, ya saba mu ba. Sai kuma Allah ya ce menene?
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
To mala ya ce wa min jumlatil mu'amalat al-ijtima'iyya, daga cikin mu'amaloli irin na ijtima'iyya na zamantakewa tare tsakanin miji da mata ko kuma yan uwa da yan uwa ko mutanen gari, allati tamassul afrada, wanda ya hada ɗaiɗaikun mutane, a al-yaminu bihi, rantsuwa da shi Allah din karan kansa.
Wala yanbaghi lil muslim, bai dace ga musulmi ba an yi halifa.